Da zikiri da salatin annabi da ajiye alqur'ani a gida ko a ofis wani nau'i ne na kauyanci. Sai dai ka samu wani katon Nobel da wani arne ya yi a America ko a Ingila, shi na karantawa a cikin kabin ɗinka. Ka samu wata kasuwar encyclopedia ka ajiye a madadin Sahih Bukhari mai fassara turanci ko ma na Imam Malik mai fassara turanci. Su waɗannan suna ganin duk kauyanci ne kuma ci baya ne. Sai majallu na fitsara da rashin mutunci, sai tana na rashin mutunci, shi zai buɗo a gidansa a gani ko ya kalla ko iyalinsa kalla. Kaga wannan illa ce. To wannan su ne kashi na farko a cikin mu, yan ba ruwansu da addini. Suka ce to amma irin waɗannan yan ba ruwansu da addini, Amerika da Ingila da Faransa sun jarraba aiki da su yau shekara 40 amma ba su ci nasara. Suka ce domin yawanci ba su da platform a ƙasarsu, ba su da karɓuwa idan sun zo za su tallata wannan aƙidar tasu ta yan babu addini. Shaida a nan gurin, duk wani wanda ya fito a ƙasashen musulmi ya ce a yi mulki kar a sa addini, to sai ya samu musulmai dubbai sun yi masa raddi, sai an caccake shi a masallatai, a wani wurin ma sai an tsine mishi. Sai suka ce irin waɗannan duk da cewa ƙawayenmu ne, amma ba za su iya mana aikin da muke so ba don da ba su da goyon baya a ƙasa. Suka ce na biyu su ne masu addinin gargajiya, su duk inda ta faɗi sha, in yana masallacin sunna a yi sunna, in yana masallacin bid'a a yi bid'a, shi duk ɗaya ne addini baya iya bambancewa. Yan gargajiya suka ce to su matsalar yan gargajiya ba su da wata ƙungiya da ta haɗe su su duka da za ka iya mu'amala da su. Kuma yawanci akan same su galibi ba su yi karatun addinin ba ko ba su yi karatun zamani ba, gargajiya tsantsa, iyaye da kakanni, wajen na aba ana kaza da kai faru. A Amerika suna da sharri ba, duk sun duba sun yi. Suka ce kashi na uku su ne masu commitment ɗin addini amma a bisa ga tsarin da ba na koyarwar annabi ba, yan bidowoyi. Sai suka haɗa sufaye a ciki da yan shi'a a ciki. Suka ce to su waɗannan su ne abokanan tafiyar, dan su galibi sun taƙaice addini ne a masallaci, addini ba sa sa cikin harkar siyasa. Ba wani ɗan shi'a da zai je yana rigima wai sai addini a gwamnatance. Duk in ka ɗan shi'a ya faɗi wannan kawai siyasa ke, amma ba gaske ke ba. Babu ruwansu da wannan. Babu wani sufi da yake ganin sai an tsaya an yi wani aiki da shari'a ko an aiwatar da ita. Galibin sufaye ba su damu da wannan. Suna ganin dan me zaka matsa, su da suke da zikiri guda ɗaya ma da idan ka je lahira sai Allah ya maka ciko. To dan me zai tsaya har kawai ya ba da jininsa akan wani abu wanda yana ganin sauransu? Wallahi ba abin da ya ba ne ko masu faɗin wannan har aka. To wai ta yaya Allah zai maka sauƙi? Ka ji girman Allah. Saboda haka dan me zai rigima da wani akan wannan? Yana ganin in ya zauna yayin zikirin sa na safe da yamma shi ya riga ya gama, jira yake a busa ƙaho ya shiga aljanna. Da haka babu wata gugurmaya, gugurmaya ta kare daga zikiri da ya guda biyu ko uku. To sai Amerika suka ce to irin waɗannan suna da yawa cikin musulmi kuma suna da wakilci, dan jama'a suna sauraron su, suna da mabiya, su ya kamata a haɗa kai da su. Suka ce kashi na huɗu su ne masu haɗari, waɗanda suke cewa addini kaɗai, yadda a masallaci addini kaɗai, to a kasuwa ma addini kaɗai, a ofishin gwamnati ma addini kaɗai, Islam only, kuma Islam din sunna. Suka ce to waɗannan su ne haɗari. Suka ce kuma su ne yanzu suke samun karɓuwa a cikin al'ummarsu. Da haka idan muna son mu biyo abin yadda za mu ci nasara in ji Amerika, mu haɗe waɗancan a gefe ɗaya sai mu yi amfani da su su yaƙar mana waɗannan ta hanyar wakilci, ba sai mun zo da kanmu ba. Dai in mun zo da kanmu, ko da mabiyansu suna jin haushin Amerika, shehunan ne ba su tura su akan turba da ta dace ba. Suka ce amma in muka turo malaman su wakilce mu, sai mabiyansu su zama sun goyi bayan malaman, sai a yaƙi waɗannan masu cewa sai an sa addini a cikin harkar siyasa, masu cewa sai an rushe gargajiya, sai an ɗauko addinin yadda yake babu ƙari babu rage, a ɗauko shi cikin Qur'ani ko Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Sunan Abu Dawud ko waɗannan su ne haɗarin, in ji Amerika. Ta ce duk inda aka yaƙe mu su suka tsaya suka yaƙe mu. To wannan ta sa maulidi da aka yi yawanci bana a Najeriya ya ɗauki sabon salo. Da kowace ɗariƙa tana yin nata ita kaɗai, kowane shehi a masallacinsa shi kaɗai, amma yanzu sai aka yi ƙawance tsakanin dukkan ɗariƙun sufaye da kuma shi'a.
Haka aka yi a Kano, suka yi dogon maci. Daga ganin yadda za a turo mutane dubbai akan titi, ka san waɗanda suke kan titin ba su suka tsara wannan ba, ko wanda ya tsara kuma yake bin abu. Don haka aka yi a nan Kaduna, haka aka yi a Kano, haka aka yi a Jos, haka aka yi har a Yola, har a Taraba. To wannan ƙawancen ma'anarsa shine a karya sunna, tunda ita sunna ita ce take sa musulmai su waye, su zama suna neman yancin kansu. Amma ita ko bid'a daƙile kwakwalwar mutane suke, sai a mallake su su zama arhaba tare da sun sani ba. To America ta ce ya kamata a goyi bayan bid'a, a zuzzuga dukkan waɗansu mabiya shehi da wani kabarin shehun su ya daɗe, a ba su kuɗi su gina shi. Duk waɗanda za su gina waɗansu husainiyar inda za a taro ana kuka akan Imamul Husaini, a ba da kuɗi a gina. Duk inda ake neman wani abu na bid'a, a ɗaurewa abin gindi, a ba su kuɗi su shiga midiya, ko nawa za su kashe. Amma a hirɗin Amerika ta fito da kanta, sai dai ta yi amfani da waɗansu akan waɗannan. A iya bin mataki guda biyar kafin a zo kanka, wanda za a zo kanka da shi wanda ka amince ne ba zai ha'ince ka ba, amma shi ma yana da wani da ya amince ba zai ha'ince shi ba, kuma kai baka amince da wancan na biyun ba. Shi ma kuma wancan yana da wani wanda ya amince da shi, shi na biyun bai yarda da wancan na hudun ba. Da haka har a je kan wanda shi ne tsantsar wakilin Amerika din. Yadda ajanda take kenan. In ma ba ku sani ba ku ƙara sani. Saboda haka sunna ita ce take wayar da kan mutane, kuma ita take haɗa kan mutane. Ita kuma bid'a tana rarraba kan mutane. In ka ga yan bid'a sun haɗu, ba wai sun haɗe ba ne wancan ya yarda da shehun wannan, wannan ya yarda da shehun wannan. Sun haɗe ne against common enemy, shine musulmi dan sunna, al'aduwul mushtarak, abokin gabar mu na mu duka. Amma idan babu wannan abokin gabar nasu na su duka, in suka koma kowa masallacin su daban, shehin su daban, ba inda za a yi wannan ya karɓi ɗariƙan wancan ko wannan ya karɓi ɗariƙan wancan. Kun ga wannan ita ce babbar musibar da muke ciki. Akwai abin ya kai matsayin a yanzu an samu waɗansu mutane a cikin jihar Taraba sun ma haɗe da Kirista. Sukan haɗu su yi zikirin Kiristanci da na Musulunci a haɗu a haɗe. Ku ce idan an je lahira a bambanci. To duk wannan ajanda ce ta Turai. Akan wannan suka ce a samar da ƙungiyoyi na ƙawancen addinai tsakanin musulmai da Kirista, a riƙa tattauna don wanzar da zaman lafiya. Idan aka zo yin ƙungiyar, ko musulmai ba ko ne kuka zauna ba kuka wakilta wani wanda kun san ya san kiristancin, ya san musulunci, kuma yana da commitment na addini. A'a, wani za a ɗauka ya wakilce ku ya riƙa magana da yawun su. Kuma Kirista sai sun zaɓa sun darje a coci, duk wanda zai je wajen su suka yi recommending din sai je, ba shi ya tura kansa ba. Ko kuma duk wanda ya je naku ba ku kuka yi recommending din shi ba, shi ya wakilci kanku yake magana da yawun. Waɗansu suna yi da kyakkyawan niyya, waɗansu kuma sun sani abin da suke yi, waɗansu ba su sani ba, ko shakka babu za mu abin da su ba su sani ba, ba su gane zurfin ruwan ba. Waɗansu suna ganin wata hanyar ta cimma nasara. To wannan duk abin da zai magance wannan shine a tsaya akan sunnar Annabi zan dan sunna ke waye da kan mutum ya zanto ya waye. Manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Wato ku riƙe sunnata da sunnar halifofi na masu shiryawa bayana. Wa iyyakum muhdathatil umur, ku kiyayi fararrun al'amura da farar da su aka yi da babu su. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, kowane fararren abu to bid'a ne. Wa inna kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Da haka a nan wajibi ne mu wayar da kan yan uwanmu musulmi da suke cikin bid'o'i, yaya za su yi su koma kan tafarkin manzon Allah. Wannan kuma ta hanyar tattaunawa. Ba za mu ce tunda suna bid'a ba sun zama kafirai ba ƴan uwanmu ba ne musulmi, musulmai ne, amma kuma ba za mu goyi bayan su ci gaba da yin bid'a ba. Ba za mu ce ba tunda suna bid'a bari kullum mu rinka zagin su muna nesanta mu da mu. Idan mun yi haka babu hikima. A'a, dole muna zaune da su amma kuma muna sa su akan su yi sunna ko mu wayar da kansu. Kuma idan mutum yana da ikhlasi zai gane cikin ruwan sanyi. Galibin su jan su akai sama da 70 cikin 100 jan su akai, sun yi kyautata zato ga malamin su, suna ganin ba zai dora su kan bata ba. To kaga a nan ba abokanan faɗan ka ba ne ba, dan sa su akai su yi faɗa da kai ba da niyyar su ba ne su yi faɗa da kai. Wani da ya tsayar su, to wannan da ya tsara su wata hikima ya bi ya dora su, kai kuma wata hikima zaka bi ka sauke su. Wani hanyoyi na da'awa ne za mu bi kar mu tsaya a fage ɗaya kawai shine wa'azin ƙasa ko na jiha, yana da tasiri, amma akwai hanyoyi da dama na isar da da'awa ga al'umma.
Sai mu yi amfani da su. Sannan kar mu tsaya kaɗai akan jawo ayoyi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, shi zai ce fa shi fa ba mushriki ba ne ba. Wannan ayar da ka ja ta shafi Abu Jahl da Abu Lahab. Abu Jahl da Abu Lahab ne kai yanzu ka mayar da shi mushriki, shi fa ba shirka yake ba. A'a, buga masa misali na kusa kafin ka ja aya. Kana son shehi wani? Eh, ina son shi, kuma bin sa nake, kuma zikirin sa nake. To saboda me kake son shi? Kuma ya aka shehi wani ya samu falala? Babban abin da zai ce maka, abin da ya sa wani shehi wani ya samu falala, shi jikan annabi ne. To kar ka tsaya ka yi jayayya da shi akan shi jikan annabi ne, sai ka sallama shi jikan annabi ne. Amma wa Ubangiji ta'ala ya turo mana mu bi, kakan ko shi jikan? Kaga nan gurin ba wani abin rigima ba ne. Allah ya turo mana jikan, ya saukar da Qur'ani akan jikan, ya yi wahayi akan jikan, mala'ika Jibril ya je gidan jikan, ya zo wajen wa? Kakan. To ni ba na faɗa da jikan, yayi ta zama a jika, kuma yana kaddara masa ya samu dangantaka zuwa ga annabi, amma ko ba zan bi shi ba, kakansa zan bi. Kuma dukkan jika na gari idan ka bi kakansa zai fushi? Dan me zai fushi ka bi kakansa? Sannan tsakanin jikan da kakan wane ne ya ɗofano falla daga wa? Shin jikan ne ya samo falala daga kakansa dan dangantuwarsa da shi, ko shi kakan ne bai samu matsayi ba sai a wurin jikan? Wa ya ɗofana a wurin wani? Jikan ya ɗofana a wajen kakan. To a madadin shi ya ruwa a rijiya ya taho, ya sha rabi, rabi zai kawa iyalinsa su sha. Ga kuma rijiyar a kusa ina kallanta, sai in ce ba ni wannan ragowar, zai bani da wuri, in je rijiyar wani ma in jawo yadda ya je rijiya ya jawo. Duka waɗannan ababai ne masu sauƙi. Amma in ka tsaya yana cewa wali ne, kana cewa ba wali ba ne ba, to sai ku yi shekara 100 kuna rigima. To daga ƙarshe idan kun gano wali ne ko kuma kun gano ba wali ba ne ba, kuma sai ne sannan za ku shiga magana ta biyu, kuma a bi shi ko kar a bi shi. To tun farko kar da ya kawo maka gosulo akan wali ne ko ba wali ba ne ba. Babban dai makasudi shine biyayya ko? To na ji na sallama wali dan mu da za tattauna dan mu cinye ta zama mai yawa a cikin mintuna kaɗan. Na sallama wali jikan annabi ne, eh, na ji jikan annabi ne, na sallama. Saura ne a bi shi. To a nan wurin magana ka take cewa kanka zango dan tafiya. To ire-iren waɗannan bayanai mutum ko ba ya ilimi sai su kama hankali shi. Yayin da kai wannan shimfiɗar sai kuma ka kawo ayoyi da suke nuna wajabta bin annabi sai ya karɓa. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Bayan wancan bayani sai ya ji ayoyin yanzu yana fahimta su bayan wancan shimfiɗa. To ta hanyar haka sai mu tara wa sunnar annabi mabiya, mu tara mata mabiya. Kuma ka ce su ƴan bida'a ya kamata ka gane malamin bida'a fa shi ba wai addinin ya damu da shi ba, shi yana amfani da addinin ne don cimma manufarsa ta shi kadai. Hujja akan haka shine duk malamin bid'a yana gina kansa ne, yana gina ƴaƴansa, ko almajirinsa baya ginawa. Malamin bid'a ne zai mutu ya kasance kafin ya mutu ya halifantar muku da ɗansa. Ku almajiran kuna gani cikin ku akwai wanda da shi lokacin da aka baiwa shehin kyautar ƴa ko sadakar ƴa, kuka je kuka ɗauko amaryar da ta haifi wannan ɗan a gaban ku, amma bayan shehin ya mutu kuma sai ɗan ya zuga da rawa shehin ku kuma kuna nan kuna muridai. Wato kamar ku Gidanku an yi ku don ku zama muridai, su kuma irin gidansu an yi su don su zama shehuna. Shehi ya haifi shehi ya haifi shehi ya haifi shehi, kai kuma muridi dan muridi dan muridi dan muridi. Kai yanzu za ka samu promotion? Ba ya kamata ba ni ma wata rana dai ina muridi in riƙe dai in zama mai, in zama shehi. To dan me sai in ta zama muridi haka kullum? Haka Allah ya rarraba su waɗancan gidan shehuna, mu kuma gidan muridai. Tilka idan kismatun dhiza. Allah bai yi wannan kasan ba. Tunda wanda ya wakilci annabi bayan annabi ya bar duniya su ne khulafa'ur rashidun guda huɗu: Abubakar, Umar, Usman, Ali. Babu dan sa. Ashe ilimin da cancanta shi ke ba mutum matsayin, ba kawai dan babansa shehi ba. Amma mun taso a gargajiyance da tsarikanci, duk dan shehi shi ma shehi ne, duk dan liman liman ne, duk dan ladan ladan ne, ko yayi karatu ko bai karatu. Wannan kuma gargajiya ce ba addini ba. To a tsayawa akan sunna tsantsa. Abu na uku, tarjihu kifatu ta'ati ala kifatil ma'asi, rinjayar da aikin da'a akan ayyukan sabo. Wannan abu ne sababi ne cikin sababan cin nasara. Ya za mu rage barna a cikin unguwanninmu da garurukanmu da ƙauyukanmu? Ya za mu rage gidajen giya? Ya za mu rage gidajen karuwai? Ya za mu rage adadin waɗanda suke tariku salati, mu faɗa da adadin waɗanda suke almuqimuna salah, masu tsayar da sallah? Ya za mu samar da masu aure da yawa sama da masu zina? Ya za mu ƴaƴa su yawaita a cikinmu sama da waɗanda ba ƴaƴa ba? Ya za mu yi gaskiya da riƙon amana ya rinjaye a cikinmu sama da ha'inci da khiyana da sata da yankan aljihu? Ba a cewa ka hana sako gaba ɗaya, dan Ubangiji ta Allah bai mayar da mutane su zama asumai ba. Amma menene abin da zaka yi? Ka rage yawan saƙon, domin saƙon idan ya rinjaye yakan kawo mana wannan matsalolin da muke cikin da muka lissafa da farko. Wannan kuma da nassin Alqur'ani, Allah ya ce a cikin littafinsa mai girma: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Dukkan abin da ya same ku na waɗansu musibu, to sakamakon abin da hannayenku suka gabatar ne. Saban ku yake jawo muku wannan. In ya zanto sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira, annabi ya ce ku tsaya kan wannan dutsen, kar ku sauko sai na ba ku umarni. Suka sauko, sauko wasu ta sa sai da aka yi hasarar mutum 70 duk suka yi shahada a wannan yaƙin. Sako ɗaya suka saba cikin sa umarnin manzon Allah, amma Allah ya gadar da mai sai da mutum 70 suka yi shahada. To ina ga yanzu so nawa ka saba manzon Allah? Kuma za su ce ya Ubangiji na alƙawarinka. Allah ya ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Dan wata musiba ta same ku wanda kun samu ninkin ta biyu, yanzu sai ku ce yaya aka yi abin ya faru? Allah ce ku kuka jawo. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. Ya ɗan uwa, rinjayen aikin sako, shan giya, zinace zinace, ko neman maza, ko sata da ha'inci, idan yayi yawa a cikin garurukanmu da unguwanninmu da ma'aikatan gwamnatinmu, wallahi abu ne da ke jawo al'umma kaskanci. Dole sai an sami masu hana sako, masu ƙoƙarin faɗakarwa a ma'aikata, a samu masu faɗakarwa in lokacin sallah yayi za su faɗa. Sannan dama kuma gwamnatoci sun gina masallatai a ma'aikatu, a kira sallah, babban ofisa, kwamishina a ma'aikata a ga ya wuce yana sahun gaba, sai ya mamu local government ya wuce yana sahun gaba, ina ga lebura, ina ga masinja? In babu aula su zo a yi sallah da su. Abu na huɗu, ya ƴan uwa, tsare dangantaka ta musulunci da ke tsakaninmu, domin gaba a tsakaninmu da juna abu ne da ke iya gadar mana rashin nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Mu so juna, mu kaunaci juna, mu zanto masoya juna, mataimaka juna. Baya nufin cewa bana rigima da kai, amma in ɗauka cewa rigima da kai daban da rigima kuma da ta shafi addini. Rigima ta da kai, da faɗa na da kai, da saɓani na da kai baya sa in ƙyale ka ina kallon ka kana buƙatar taimako na kan wani abin da ya shafi addini, kuma in zura maka ido kawai dan ina rigima da kai. Wannan kuskure, hasali ma jahilci. Dole in tsare maka matsayinka ne na dan uwana mutum, ka tsare mun matsayina na dan uwana mutum.
Kai adalci wajen mu'amalarka da ni, in yi amince adalci wajen mu'amalarka da kai. Kuma in bambance tsakanin ayyuka na addini da ayyuka na gidaje. Aikin gidana sai na ga dama in gayyaci malam, sai na ga dama in gayyaci malam, sai na ga dama in gayyaci malam. Zai iya ƙetare su duk muna unguwa ɗaya in gayyato wani daga kawo abin da ya shafi gidana, ba wanda zai ce mun dan me. Amma aikin masallacinmu wanda muke sallah tare, ko ba na son malam sai na yi da shi, ko ba na son malam sai na yi da shi. Tare za mu yi jabi, shi ne liman ni ma ko ni ne liman shi ma. Faɗa na da shi baya hana mu sallah. Dan wannan personal rigima ta da shi baya hana mu zo mu haɗu ne da shi don gyara masallacin unguwarmu ko makarantar islamiyyar unguwarmu. Dan wani aiki ne da ba na ni kaɗai ba, shi ma ba nashi ne shi kaɗai ba. Amma a yanzu mutum nawa za ka ji an kira su aikin alheri ce ni inda wani a ciki ba zan shiga ba. Jahilci ke. Da wani ya maka mai, da wani ya zama fir'auna ko ya zama hamana. Musulmi mai furta kalmar la ilaha illallah ka ce inda shi a ciki ba zan shiga ba. Ba ka kuma kwakwara hujja sai dan ya bata ma kan wani abin da ya yi maka kai da shi. To dole sai mun rayar da ruhin yan uwantaka tsakanin mu. Ahlus sunna da ahlus sunna suna tare da juna. Musulmi na ahlus sunna da musulmi mai bid'a kamar yana bin ɗariƙar sufaye, ko da ba ku tare da juna akwai kawance dan magance abokin adawar da zai yaƙe ku ko duka, baya bambance wannan sunna ne wannan sufi ne. Wanda yake da haɗarin haɗa kai da shi ko ba zai taɓa yawa haɗa kai ya haɗu da shi shine ɗan shi'a. Ya kamata ku san wannan. Shi'a su sun gwammace su haɗa kai da wanda ba musulmi wajen su yaƙi musulmi, sama da su haɗa kai da musulmi su yaƙi wanda ba musulmi ba. Haka aƙidar su suke tun da har zuwa yau, ba abin da yake canjawa. Sai dai mutane ne masu siyasa sama da kima. Ba kowa ne ke gane su ba sai wanda ya karatu ya san tarihi shi'a ya gama tsakanin jiya da yau. Amma wanda sun yi masa daɗin baki da ya ga sun fito suna demonstration wai don Falastinawa ko don Lebanon, sai ya ɗauka waɗannan su kaɗai suke wakiltar musulunci, kuma ƙarya ne. Tun da ake karkashe musulman a yanzu a Lebanon ɗin mai Iran ta yi, kuma tun da yau shekara 40 ake kashe musulmi a Palestine, ko mai Iran ta yi? Babu abin da ta yi. Sai wannan zanga-zangar. Zanga-zanga kuma wani abu ne mai tsada. Ka fito kawai ka ɗaga tuta ka kona, ka koma gida ka yi barcinka, ka kalli CNN ka yi zamanka. Wannan shine rikici? Wannan shine san addini? To mu gane cewa tsakanin mai sunna da mai sunna dole suna tare. Mu gane cewa dole a samu kawance tsakanin ahlus sunna da musulmin da ya yarda shi musulmi ne, amma shi ya ƙi yarda ya shiga sunna saboda wani dalili. Dan in za a yaƙi ku duka za a yaƙa. Tun da dai America ta iya yin kawance, America, Ingila, Faransa, Italy su yi kawance, babu abin da guda ɗaya da ya haɗa su. Geographically ba sa haɗe. Waccan America ce, waccan Ingila ce, waccan German ce, waccan Faransa ce, waccan Italy ce. A Ingila ana turanci da America, da America da Ingila turanci. German kuma na da yaren mutanen Jamus wanda ba turanci ba ne. A Faransa ana Faransanci, a Italy ana Italiano, amma kuma sun yadda su haɗu da juna don cimma manufarsu a kanmu. Yare bai haɗa su ba, ɗariƙar Kiristanci ba ta haɗa su ba, ƙasa ba ta haɗa su ba, salon mulkin mallaka bai haɗa su ba, amma sun yadda su haɗu don su yaƙe mu mu. Amma sai kai da ni da muke gari ɗaya, unguwa ɗaya, wani lokacin idan an kira sallah a masallacinka ana ji a nawa, in ɗauka ni ba zan haɗu da kai ba, dan ni wai na mai da kai na ne annabi Musa, kai kuma kai ne Fir'auna. Wannan jahilci ne, wannan kidahumanci ne. Kawai ya zanto tunaninka na masallacinka, na unguwarka, daga kai sai tsirarun mabiyanka. Wallahi wannan jahilci ne, babu inda zai kai mu. Dole ya kasance mun yi tunani ya za mu haɗu. In za mu haɗu gaba ɗaya mu zanto ƙarƙashin shugabanci ɗaya, haka aka fi so. Amma kai kana shugabancin ka a shiyar ka, ni ina shugabanci na a shiyata, amma muna haɗuwa duk wata ko sati 2 ko sati 3 dan mu tattauna akan matsalolinmu na mu duka. Kamo can, kamo can, mecece matsalar wajen ku da ke buƙatar shawarar mu, mecece ta wajen mu da muke buƙatar shawarar ku, to dole mu yi wannan. Amma yanzu su wai kuna gari ɗaya, wancan yana unguwarsa daga shi sai almajiransa, wancan ma daga shi sai almajiransa, wancan ma daga shi sai almajiransa. Wato kowa ya mayar da kansa kamar Shehu Usman Dan Fodiyo, wancan shine mujaddadin mutan can, wancan shine mujaddadin mutan can wurin. Wannan wallahi tallahi daƙile wa ƙwaƙwalwa ce. In ban faɗa muku wannan ba na hayyace. Al'ummar musulmin da ke Kaduna wanda suke da challenges a gaban su na kiristoci, wanda kun ga duk abin da kuka gani ba wanda ya zai ba ku labari sama da abin da kuka gani da idan ku. Amma yanzu to a tsakankanin mu za mu riƙa faɗa da juna.
Wai ba ma mabiyan ɗariƙa sufaye ba da wanda yake izala ko wanda yake ya ce shi Ahlus sunna da tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna, to sai sunna kenan. Abu na shida, dan zan faɗi shi wannan da gaggawa, na ga lokaci yayi, zan tsallake waɗansu. Amma abu na shida, abin da ake kira al'akhdhu bi asbabil quwwa, riko da sababi na cin nasara. Kowane irin abu Allah ya sanya masa sababi. Kad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Ubangiji ta Allah ya kaddara wa kowane irin abu sababin sa na farko. Ba da za in daina cikin yunwa sai na ci abinci, ba da za in kori kishirwa sai na sha ruwa, ba da za in daina jin sanyi sai na lulluɓe da bargo. Shine sababin kare kana daga sanyi. To in yi riko da dukkan wani sababi na cin nasara a duniya, dole mu zama haka. Sana'o'i dun mu ne, karatuttuka da fasa-fasai daban-daban na boko dun mu ne, kasuwanci mun shiga mun yi ruwa da tsaki, ilimin addini, ilimin zamani duk mu ne. Duk wannan riko ne da mai sababi na cin nasara. Mun shiga soja, mun shiga 'yan sanda, kuma duk mun shiga da niyyar wakiltar addinin. Duk wannan sababi ne na cin nasara. Mun yi tanadi irin wanda ya dace a mataki na unguwa da mataki na gari, tunda Allah ya ce wa iddu lahum masata'tum min quwwatin min ribatil khayl. To dole mu yi wannan. Amma mu zauna mu ce mun dogara ga Allah a tarwatse kara zube, sannan mu ce za mu ci nasara, wannan ƙarya ne. Abu na ƙarshe cikin abubuwan da zan faɗa yayin uwa shine roƙon Ubangiji. Bayan duk mun yi waɗancan, ga aƙida mai kyau, ga rayuwa akan sunna, ga kyakkyawan haɗin kai da fahimtar juna mai ɗorewa, ga riko da sabubba na cin nasara, da kuma dole mu roƙi Allah mu kaskantar da kai a gare shi. Manzo Allah ya yi tanadi duk irin tanadin da aka ce, amma idan ya fita yaki sai ya ce Allahumma ya munzil kitab wa mujri as-sahab fansurna alayhi. Ya ubangijin da ya saukar da littafi, ya ubangijin da ke gudanar da girgije daga gari zuwa gari, ba mu agaji da taimako a kansu, akan abokanan yaki. Da ya fita Badar sai da ya addu'a. Allah ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Dole sai mun yi riko da sababi na cin nasara, sannan sai mun roƙi Ubangiji mu kaskantar da kai a gare shi, kar mu dogara da dabara mu ko yawan mu, neme shi ya tsora mu akan abokan adawa. To in za mu ɗauki wannan a matsayin matakai, to za mu samu warwara da waɗancan matsaloli. Amma matuƙar mun watsar da waɗannan gaba ɗaya, to matsala sai dai a ce abin da ya karu, amma ba wai rabuwa ba tsakani da Allah. Dole sababi na cin nasara sai an yi riko da shi kafin a iya samun nasara. Yayan uwa, a nan zan takaita tun da ake nuna mun lokaci yayi. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah sa ni da ku mu tarayya cikin lada. Abinda na faɗa bisa ga kuskure, Ubangiji ta ala ya yafe mun kuskure na, kuma ya ba mu ikon gane kurakuran mu, ya ba mu ikon kuma gyara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu akbar. Allah ya saka alkhairi. Ga tambayoyi kamar haka. Tambaya na farko yana cewa menene matsayin dimokuraɗiyya a musulunci irin tamu a Najeriya? Shin ya halatta?
Democracy tsari ne wanda Turawa suka kawo, aka fara tabbaka shi a Faransa tun kusan shekaru 200 da suka wuce. Saboda haka ba tsari ne na addinin musulunci ba. Sai dai shigar musulmi cikin gwamnatin da take aiki da demokarasi, wannan kuma hukuncinsa yakan canju gwargwadon shi niyyar wanda ya shiga. Idan mutum ya shiga gwamnatin da ba ta aiki da musulunci, kuma ya shiga a zuciyarsa yana ganin wannan dokar da ake aiki da ita wadda ba ta Allah ba daidai take da dokar Allah, wannan ya kafirta. A'a, yana ganin ma ta fi dokar Allah, wannan ya kafirta. A'a, yana ganin da ita da dokar Allah an baka choice ne, in ka ga dama ka ɗauki wannan, in ka ga dama ka ɗauki wannan, wannan ya kafirta. Duk wanda ya shiga aiki da dokar da ba ta Allah ba, kuma Ya zanto niyyarsa ɗaya daga cikin ababen nan shine abin da ke zuciyarsa, cewa ya halatta ya aiki da ita, babu wani haramci, cewa daidai take da dokar Allah ko tafi dokar Allah, wannan ya kafirta. Da wannan malamai suka fassara wa malamai hukum bi anna Allah fa ulaika humul kafirun. Amma idan mutum ya shiga cikin gwamnati ko wani tsarin da ba na Allah ba, a zuciya yadda tsarin Allah shi ya fi wancan, wancan tsari ne mai zalunci, tsarin Allah kuma tsari ne na adalci, wancan tsari ne da aka iya samun kuskure a cikinsa, tsarin Allah ko babu yadda za a kuskure ya shiga cikinsa. A zuciyarsa ya gamsu da wannan, amma duk da haka ya shiga wancan, yake yin aiki da wancan doka da ba ta Allah ba. Malamai gaba ɗaya sun yarda cewa fasiki ne mai sako, amma ba za ka ce masa kafiri ba. Ya yi zalunci da abin da ya yi. Wanda ya shiga cikin doka da ba ta Allah ba yake aiki da ita, amma ya yi haka ne don ta ba shi damar ya zalunci wani, don ya san in yi aikin dokar Allah ba za ta ba shi damar zalunci ba, sai ya kawo dokar da ba ta Allah ba don ta halatta masa zaluncinsa. Amma ya yi dokar Allah adalci ne, ya yi dokar Allah ta fi ta kowa, to wannan shi ma fasikanci yayi, baka ce masa kafiri. Wannan shine rarrabewa da malamai suka yi akan bayani. Ya rage na mutumin da zai shiga ya yi aikin dokar da ba ta Allah ba, ya san ba ta Allah ba ce, kuma ya yarda ta Allah ita ce daidai, wannan kuskure ce, amma ya shiga ciki da niyyar samun wani gyara ko yaya yake cikin 100, 2 cikin 100, 3 cikin 100, 4 cikin 100, 5 cikin 100, ko bai samu gyara 100% ba, to wannan baya da wani zunubi a kai, ba fasiki ba ne. Domin ya canza dokar ƙasar ya kawo musulunci ba aikin shi ba ne na shi kadai, aikin su ne na su duka, shi da sauran musulmi yan uwansa. Amma kaga sallar da zai ta kamsa salawatu ba aiki ne na shi kadai. Da haka Ubangiji ta'ala yana kama ka da abin da kake iyawa, shine abin da aka wajabta maka a matsayin fardu ain, ba abin da aka wajabta maka ba ku duka. In ko har mutum ya ce shiga ko da cikin irin waɗannan gwamnatoci namu waɗanda ba su aiki da dokar Allah, ko da kyakkyawan niyya ka shiga dan ka rage barna, ka samu wani kaso na gyara ko ya yake, ka ce mutum ya kafirta, ko shakka babu kai ne ka zama kafiri in ka kafirta dan uwanka musulmi akan da akwai masu wannan aqidar yanzu wanda suke yawo suna kafirta masu shiga aikin gwamnati, kuma suna yawo suna kafirta masu shiga makarantun boko. Wannan jahilci ne tsantsa. Kasancewar akwai kuskure a cikin boko bayan dukkan boko ya zama kafirci. Kai in ka shiga sai ka kyautata inda yake daidai, abin da yake na kafirci ka koyi idan ka yi raddi a kansa. Huzaifa bin al-Yaman ya ce na mutane suna tambayar Annabi alkhairi, ni kuma sai nake tambayar sa sharri. Yace abin da nake tambayar sa sharri dan in san yadda kaucewa sharrin ka sharri ya fada. Ashe akwai bambanci tsakanin in karanci sharri dai in mai da martani akan sharri, da kuma in karanci sharri dai in mai da shi mai aqidata, abin da zan yi aiki da shi. Wannan mutum ba zai gane wannan ba sai ya bincika maganganun malamai, malamai waɗanda suka ilmantu, ba wani mutum da ya fito ba haka kawai ya rubutu a cikin wannan ƙaramin littafi ya baka, ka rushe maganganun su Abdullahi dan Abbas da shi, ka rushe maganganun su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka rushe maganganun su Sheikh Bin Baz, ka rushe maganganun su Sheikh Salih bin Uthaymeen ko Sheikh Nasiruddin Albani. Sakamakon mutum ya tsara wannan da awa kawai ya kawo maka mai shafi 5, ya kafarta mai boko, ya kafarta mai aikin gwamnati. Wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure.
Malam, a yi mana bayani akan aya ta 3 a cikin suratul Nur, domin wasu suna cewa duk wanda suna kafa hujja da ita cewa wanda ya auri banza shi ma banza ne, wato shi ma mazinaci ne.
Ayar da Ubangiji da Allah ke cewa الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Wannan ita ce aya ta uku. Anan nake so in ce mu daina gaggawar ɗaukar ayoyin Alƙur'anin da mu gama fahimtar ma'anarsu ba, mu ce za mu rizantarwa 'yan uwan musulmi ma'anoninsu wanda muka fahimta mu kaɗai da larabcin mu ba tare da mun koma kan maganganun malamai ba. Gane wannan aya da abin da suke ginawa a kai, malamai sun tattauna ne ta ɓangare guda biyu akan kalmar annikahu min haythu lugha da kuma annikahu min haythu istilah. Me ake nufi da annikahu a lugar larabci? Me ake nufi da annikahu a larabci? Wanne ake nufi da ayar, ma'anarta ta larabci ko ma'anarta ta istilahi a shari'ace?
Ubangiji ta lafi azani la yankihu zaniyatan aw mushrikatan. In ka fasara ta da larabci tsantsa sai ka ce mazinaci ba zai jima'i da kowa ba sai mazinaciya cikin musulmai ko kuma kafira wanda ba ta da addini. Kaga mata biyu ne mazinaci ke samu yi mai lalata da su, ko dai musulma mazinaciya ko kuma kafira wadda gaba ɗaya ma ba ta da addini. Zai iya samun wata ba musulma fasika ba, ba kuma kafira bai iya zina da ita. An mun fassara da ma'anar lugha sosai sai zanto an-nikahu huna bi ma'anar wasf. Azani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci ba zai jima'i da kowa ba sai mazinaciya yar uwarsa aw mushrika. Wazani la yankihuha illa zanin aw mushrik. Ita ma mazinaciya mace fasika ba wanda zai zina da ita sai musulmi fasiki ko kuma mushriki wanda bai da addini. Amma idan mun fassara ta da an-nikahu huna bi ma'anar istilahi, bil ma'ana al-istilahi, bi ma'ana ash-shar'i, sai zanto الزاني لا ينكح إلا زاني، يعني الزاني لا يتزوج إلا بزاني. Mazinaci ba zai auri kowa ba sai wa? Sai mazinaci. Aw mushrikatan ko mushrika. Wazani la yankihu, haka ita ma mazinaciya ba wanda zai aure ta sai mazinaci dan uwanta illa aw mushrik ko mai mushriki. Sai Allah ya ce wa harrama zalika alal mu'minin, an haramta hakan ga mu'minai. To a nan da ma'anar farko da ma'ana ta biyu wacce ta fi dacewa da ayar, kuma saboda me? Ma'ana ta biyu ce ta fi dacewa da ayar ko ta farko? Ma'anar farko ta fi dacewa da ayar, domin idan kai ma'ana ta biyu ake nufi da ayar sai ya zanto mazinaci namiji matan da zai aura guda biyu ne, ko dai mazinaciya cikin musulmai ko me mushrika. To ya halatta musulmi a wani mushrika? Allah ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Sannan kuma ka ce kenan ya halatta ita mace musulma fasika ta auri kafiri, wanda ko bai halatta ba, don ka ce wa zani la yankihuha illa zanin aw mushrik. Ma'anar sai zanto ita musulma fasika da take zina ba mai auren ta sai fasiki ko mushriki. To kuma ya halatta mushriki a aura masa musulma ko da fasika ce ko da karuwa ce. Allah ce wala tankihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin. Wala tankihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. To ko ga ta hanyar haka ake fassara ayoyin Alqur'ani, ka hada dangantaka tsakanin wata aya da wata aya, da abin da ya koyi na ma'ana a cikin wannan ayar ka samu wata ayar ta bayyana maka shi, ko ka hada dangantaka tsakanin hadisin manzon Allah da ayoyin Alqur'ani. Amma ha kawai da larabcin ka zo ka ɗauki Qur'ani ka fassara, kuskuren ka zai yawaita sama da daidai ɗinka. A nan sai zanto ayar kwata-kwata ba ta magana akan aure ko rashin aure tsakanin musulmi adali da fasika, ko tsakanin musulma adala da fasiki. Ayar kwata-kwata ba ta magana akan haka. Ayar tana magana akan duk inda kaga mazinaci to ba wanda za ta goyi bayan sa ya zina ita, sai dai ko musulma fasika ko kafira da ba ta da addini. Haka duk inda kaga fasika karuwa cikin musulma tana kalmar shahada amma tana karuwanci, to ba wanda zai yi zina da ita, ba wanda zai yi jima'i da ita sai wa? Sai musulmi fasiki ko kuma kafirin da baya da addini. Amma ba magana aure ayar take ba, dan babu aure tsakanin musulmi da kafiri. Musulmi an halatta masa shi namiji ya iya auren ahlul kitab, to su kuma an ba su suna daban cikin Alqur'ani, ba a sa musu suna mushrikai ba, duk da akwai shirka a cikin addinin su. Amma idan an ce mushrikai to kaga masu bautar gumaka ke. Da haka wannan shine abin da aya take nuna. Bisa ga haka kai musulmi adali bai halatta baka auri musulma mazinaciya sai ta yi, sai ta tuba. In ta tuba ya halatta ka aure ta. Ke musulma adala bai halatta ba ki aure musulmi mazinaci har sai ya yi, sai ya tuba.
Kai musulmi adali ka auri wata adala kuna tare da ita, daga baya sai ta yi zina, to matakin farko ka hana ta, in ta ki hannuwa dukkan mataki da ka ɗauka ta ki, ka sake ta. Saboda me? Taranka da ita yayin da tana mazinaciya kamar yarda ne da wannan aikin da take yi. To wannan sai ya sa kai ma ka samu rabo na zunubi ko da bai kai nata girma ba. Hujja a nan, wani yana tare da matarsa sai ta yi zina, an tabbatar ta yi zina, ta tabbatar wa kanta ko shaidu huɗu. Idan muka ɗauka cewa tun da yana tare da ita shi ma ya zama mazinaci, idan an zo za a jefe ta shi ma za a jefe shi? Kai kuma za a jefe shi ba. Ba za a jefe shi ba. To ko bil aks, wani ne ya zina aka kama shi da shaidu huɗu, matarsa ko ba ta yi ba, to tana tare da shi kuma ta san ya zina, in an zo za a jefe shi sai a ce a haɗo da ita, tunda matar mazinaci mazinaci ya ce ba mai auren banza sai banza. Kaga ababai ana bin su ne a addinance kuma a ilmance da a warware su. Da haka mu daina yin gaggawa, mu haɗo kan maganganun malamai wajen fassara aya kafin mu iya halarto hakikanin ma'anarta. Allah sa mun gane.
A tambaya ta gaba take cewa, malam, menene matsayin soja irin na Najeriya wanda babu tsarin musulunci cikinsa? Idan ka je yaƙi aka kashe ka ko ka kashe musulmi, meye matsayinka a wajen Allah?
Hakikanin gaskiya kana soja musulmi aka tura ka dan a kashe musulmi, za ka iya iyakacin ƙoƙarin ka kar ka kashe su. Wannan shine wajibi a kanka. Kai kowace irin dabara da zaka iya yi ka ga baka kashe dan uwanka musulmi ba. Amma shiga aikin sojan ya zama wajibi dan ka kare martabar ƴan uwanka musulmi, dan gurgurdan wakilcin ku a cikin aikin soja gurgurdan yadda za ku samu mai wani ɓangare na tsaro tattare da gidajen ku da masallatan ku da mutuncin ku. Gurgurdan yadda za ku fita ku ƙyale arna, kuma gurgurdan yadda za a gamu da matsala a ciki.
A wannan ya ce, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ma ma'ana hadha alhadith: idza tabaya'tum bil 'ayna wa akaltum adnab al-baqar wa raditum bil zar'i ja'ala Allahu alaykum dhullan hatta tarji'u an dinikum?
La yarfa'uhu ankum hatta tarji'u an dinikum. Da ya faɗa hadisin daidai haka ne suka sa.
Na'am.
Wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne sahihi. Abinda manzo Allah ke cewa idza tabayatum bil ina, idan kuka yi cinikayya ta riba ya zanto ta yaɗu a tsakankanin wa raditum biz zar, sannan kuka yadda da kiwo a noma kai, ya zanto wajen noma ko sallah ba yi, ko dai kawai a gina kasa a haɓaka kasa, amma ba magana addini. Wa akhadtum bi aznabil baqari, kuka bi jelar tuma da shanu, aikin ku kiwo kawai, wajen kiwo ko sallah ba yi. Wa taraktum al-jihad fi sabilillah, kuka watsar da jihadi ba ku jihadi. Matukar kun yi waɗannan laifuka guda huɗu, wa daraba Allahu alaikum dhullan, Ubangiji ta'ala zai sanya kaskanci akan ku, la yarfa'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, ba zai taba sauke shi daga kanku ba har sai kun koma ga addinin ku, koma da hakika, har sai kun daina mu'amalar riba, har sai noma ko kasuwanci da kiwo bai sa kun rabu da addini ba. Lafazin al'ina nau'i ne daga cikin nau'ika na riba. Ba wai dukkan riba ce ake kira ina ba, wani nau'i ne cikin nau'ika ake kiransa al'ina. Yadda yake shine, ne na zo wajenka ina buƙatar ka bani rancen kuɗi naira 1,000, sai ka ce gaskiya ba da kuɗi, amma ga wani turmin atamfa ta zan baka rance naira 1,000, ka je ka sayar ka samu 1,000 ka, ni kuma ka bani 1,000. Sai ya karɓi turmin atamfa, yanzu me ake ciki? Ina bin shi nawa? 1,000. To bayan ya karɓa kuma sai na ce to atamfar tun da sayarwa za ka yi ko ka sayar mu 800 ko 750, shi ba ruwan shi da atamfa, shi kuɗi ne buƙatarsa. Ba yadda zai yanzu tun da yana da buƙatar kuɗi ya yarda da mai wannan cinikin, sai in sayi ta 800 in bashi, kuma can a ƙarshen wata ko a wani lokacin in ya samu zai bani mai 1,000. Kaga a nan gurin na cuce shi nawa? 200. To wannan ita ce riba, kuma shi ake kira ina. Wannan nau'i na riba kenan da ake kira ina, idza tabayatun bil ina. Yawanci yan kasuwa sukan yi irin wannan dabarar in sun ga talaka ya matsu, kai ka nemi kuɗi shi sai ya hana ka kuɗi, amma sai ya baka wani abin da naira 1,000 ne sai amma zuwa ƙarshen wata zaka bashi 1,500. Inda yanzu ka zo kuɗi hannu 1,000 ne, sai ya ribaci wannan matsatsi da kake ciki na son kuɗi. To riba ce wannan, bai halatta ba. Ya kamata ya bar maka bashi in bashi ne na fi sabilillahi har zuwa ƙarshen wata kare ƙara kan 1,000. Amma tun da ya ƙara wani abu dan saboda kai masa jinkiri to ya zama riba.
Dogon hadisi ne. Ke cewa bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أيها الشيخ، أريد أن تبين لنا هذه القطعة من حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال: يا عمر، تدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wannan tambaya ce da mala'ika Jibril yawa manzon Allah dangane da alamomin tashin kiyama. Akhbirni an amaratiha. Amarat jam'i na amara. Wannan shine mufradin kalma, wanda shine alama, fassara take alama. Sai mala'ika Jibril ya ce an talid al'amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. Malamai suka ce a cikin sharhin su abin da ake nufi da wannan kasratu sarari, wato kenan a ƙarshen zamani za a samu yawan bayi da ake yin sadaka da su. Kun gane? Har mutum ya yi sadaka da baiwarsa, idan ya sadu da ita ta samu ciki, kaga wannan abin da ke cikin ta ɗa ne, tunda shi uban ɗa ne ba bawa ba, ita kuma uwar mai ce baiwa ce. To yawaitar wannan ɗaya ce daga cikin alamomi na tashin kiyama. Kun gane? Wa an tara al-hufata al'alata ri'a ash-sha. Al-hufat jam'i ne na alhafi. Idan an ce alhafi a cikin larabci, mutumin da ke tafiya kafarsa ba takalmi. Haka kuma al'ura jam'i ne na al'ari. Al'ari mutumin da baya da tufafi, ko kuma akwai su amma ba su suturce al'aurarsa gaba ɗaya ba. Ri'a ash-sha'i, ar-ri'a jam'i ne na ar-ra'i, makiyayi ko ɗan kiwo. Wato za ka ga mutane waɗanda da kafa suna tafiya ba takalmi saboda rashin wadata. Al'ura wanda suke huntu ko ba su da tufafi da suka ce jikinsu. Al'alata, al'ala ana nufin talakawa mara, domin al'aila ɗin shi talauci. Wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha inna Allaha alimun hakim. Ri'a Aisha masu kiwon tuma awaki, za ka ga irin waɗancan mutane daga baya sun zo ya tsawo nuna fil bunyan, suna tsawaita gine-gine da manyan gidaje a cikin gari. To in kaga wannan ta faru, to alamar kiyama ta ƙara matsowa ke. Bayan mala'ika Jibril ya tafi, Umar ya ce falabistu maliyan, na zauna waɗansu 'yan kwanaki. An kaddara zaman nashi na kwana 2 ko 3 kafin yawa manzan Allah tambaya ko manzan Allah ya faɗa masa. Manzan Allah sai wata rana tambaye Umar ya ce a tadari mana sa'il, ka san wanda ya zo na mun tambayoyin nan? Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Manzan Allah ce fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum, malaika Jibril ne ya zo a cikin sufar mutum dan ya sanar da ku addinin ku. Takaice dai wannan su ne ma'anonin kalmomin da ke cikin hadisin, wallahu a'lam.
Wannan yake cewa yana wa malam barka da zuwa, kuma da Allah menene takamaiman abin da ake bayarwa na diyya idan wani ya kashe wani da gangan ko da kuskure?
Wannan ai kotu za ku je, tunda diya ba abu ne ba na gida. Idan mutum ya yi kisan ganganci, asalin abin da za a yi masa shine kisasi. Duk wanda ya kashe wani da gangan ko musulmi dan uwansa, to sai a kama shi ma a kashe shi. Sai idan dangin waɗanda aka kashe sun ce sun yafe kisasi, su suna buƙatar diya, to shine sai a bayar da diya. Amma kisa na kuskure wanda ba na ganganci ba, kuskure aka yi aka yi kisa, to wannan kaga babu kisasi akai, ba a cewa a kashe ka dan ka kashe mutum bisa ga kuskure. Amma wajibin ka abu biyu ne. Abu na farko ita ce diya, ta hanyar diya da zaka biya zuwa ga iyalin waɗanda aka baiwa. Daga nan abu na uku na biyu shine kafara. Kafara kuma zaka yi ne ta hanyar yantar da baiwa mummuna. In baka da damar yantar da baiwa mummuna, sai kai azumin wata 2 a jere, kamar yadda suratul nisa ta ba da bayani. Dukkan su kuma da diya da wane ne kotu ake zuwa alƙali ya bambanta su. Bambancin tsakanin diya ta kisan ganganci Da kisa na kuskure shine ta kisan ganganci diya takan zanto mughallaza, waccan kuma takan zanto gairu mughallaza. Tagalis diya kuma yana koma zuwa ga dabbobin da za a yi amfani da su wajen diyar da kuma lokacin da za ka biya. Waccan kuma baya koma zuwa ga wannan. Sannan diya ta kisan kuskure danginka za su taya ka biya. Ta kisan ganganci kuma waɗansu malamai suna ganin kai za ka biya da kanka banda taimakon dangi. Wannan ma ɓangare ne na tagalis. Amma dai kamar yadda yaso dama fatawoyi irin kamar wannan, kamar na rabon gado na tabbatar da hakoki, ba a tabbatar da su ta fuskar fatawa sai an je kotu.
Alaikum. Irin wannan tambayan da na jin lokacin da Malam Ibn Usman ya zo an yi mashi su. Da yake akwai mata a nan suna jin lecture ɗin. Sun ce malam ya ƙara jawo hankalin matasa malaman da 'yan mata ke nuna suna da buƙatan su amma sai su riƙa nuna ba su son su. Da Allah malam ya jawo hankalin su.
Ai wannan abin yana da ban tsoro. Abin da ya sa na ce yana da ban tsoro, an taɓa zulma ne wata rana irin wannan tambayar. Aka sa ne kai wa'azi, cewar Allah ta ce tana son ka, to ya za ina tashi sai ga wasiƙu da hotuna a ciki. Na tuna kaga abin da na wa'azi ake kenan. Dole tabbaka. To a'a, ba wai da sauran wani ka san kowane mutum ya san kai ko ba haka. Na taɓa wannan ganganta haka kwanaki da na je wani gari, wani ya tambayi tarihi na, kuma yana son wai komai in faɗa cikin tarihi. Ciki na je na faɗa na ce ina da aure mace ɗaya ƴaƴa kaza, la ilaha illallah, sai matarsa ɗaya, sai kuma nan ma wani abin ya zama cikin wata rigima. Abin da nake so in ce a nan wurin, ya halatta idan mace saliha ta ga wani mutum tana kyautata masa zaton salihi ne, ta nemi aurensa ko iyayenta su yi magana a madadinta ko wani nata. Inda za ta sa wani ya yi magana zai fi tsafta sama da ta yi magana da kanta, amma in ta yi ba haramun ta yi ba. Shi kuma wanda wacce ta nemi aurensa kuma yana da buƙatar aure, yana da halin da zai riƙe mace, to shi kuma kamata ya yi in ya duba ya ga yana son ta, ya aure ta. Ba sharaɗi ba ne ba dan kin nuna kina son wani kuma dole sai wani ya amince da ke. Ai shi ma ba sharaɗi ba ne dan ya nuna yana son wance kuma sai ta so shi. Aure yana ginuwa ne akan so, wannan so akan shi ne, duk abin da zai biyo yana biyo bayan so ne. To bayan ka kana son wance kuma to sai kai ƙoƙari ta zama mai addini. Ke ma in kina son wani ki yi ƙoƙarin ya zama mai addini. Sannan kuma yana buƙatan hali, mutumin da wance tana son shi amma baya da halin ya aure ta, kaga babu yadda iya, dole ya hakura, ba dan baya son ta ba sai dan me baya da hali. Ko yana da aure din dama ƙari ne kawai ba zai iya ba, space ɗinsa na riƙe mace ɗaya ne, shine daidai capacity ɗin shi. Idan biyu suka zo sun fi ƙarfin shi sai ya haƙura. Kin ga a nan babu yadda ya iya. Ko kuma yana da biyu ba zai iya ta uku ba, nan ma sai ya haƙura. Dan ƙara aure na ɗaya da na biyu da na uku yana ginuwa ne akan al'amura kamar haka. Farko dai mutum ya san cewa zai iya riƙe su wajen abinci da sutura, ba su fi ƙarfin shi ba. Na biyu zai iya biyan buƙatar su ta sha'awa. Da akwai mutumin da ko da zai iya da mutanen Kaduna amma kuma shi mijin mace ɗaya ne ta fuskar sha'awa, ɗayar ma haƙuri take da shi. To a nan gurin zai ƙaro ta biyu kawai dan yana da buhunan masara a gidansa, babu wata hujja. Ita ma daga gidansu ba wai tuwo ne babu ba, in dai dan tuwo ake aure wata ba za a aure da ita ba, banda tuwo akwai abubuwa da yawa. Ko ba haka ba? Wannan ita ce magana ta gaskiya da idan an faɗe ta mutane za su kasa in baka yi rubutun kayi wasali ba wani ba zai gane ba. Akwai da bayan hawa ba zai gane rubutu wani wasali ba. To waɗannan ababen duk suna da kyau mu kalle su. In mutum yana da hali dai zai iya auren, to kamata ya idan mace ta nuna tana son shi to kar ya yi wani jiki, ya yi shawara, ya yi istikhara kawai ya yi auren sa, ya fi rufin asiri a gare shi. In kuma baya da hali to sai ya faɗa mata magana mai daɗi da za a bara ta cewa tsanar ta yi ba ko baya son ta. Sannan abin da ya fi wannan muhimmanci, yayin da ya ga ba zai iya auren ta ba dan baya da hali, to kuskure ne zai ta gaya wa mutane, ai wance ta rubuto min wasiƙa, ai wance ta yi min kaza. Duk inda aka haɗu wajen abokanai yana wani gyara karin guda, wai an rubuto an aiko. Idan yarka ce samu kanta cikin wannan halin zaka so? To kuma waccan kuma yar wani ce, kaga bai kamata ba kai ma kai wa yar wani abin da baka so kuma aiwa yarka. Idan kanwarka Ubangiji ya jarrabe ta son wani kuma wancan ɗin yake da yanga, za ka ji daɗi? To kuma kai nan me ke yanga kenan?
Yasa kar ka tsaya yanga, kar ka tsaya yaudara. Yaudara shine ki to ki dai ki roki Allah, ni ma zan ci gaba da roƙon Allah dai, Allah dai ya abin nan. Kuma kullum kuna magana a waya ko kuna rubutawa juna saƙonni ta hanyar waya da maganganu masu daɗi, kuma kai ka san a zuci ba auren da za ka yi ba. Wannan bai halatta ba. Tun farko sai ka mata bayani, wancan a gaskiya ba da halin aure tsakani da Allah, kuma zan ta ki addu'a Ubangiji ta'ala ya baki wanda ya fi ni alkhairi, ya baki miji na gari. Shikenan ka rufe bakin ka, kar ka mai da ita abin yin hira idan ka je dandalin samari yan uwanka ku yi ta yi da ƴan mata, ai wancan tana so na, ai ta yi kaza kaza, ai ta rubuta wasiƙa, ai ta aiko da bilan, ai ta yi bai ma ta ko ranar juma'a. Bayan Allah sai ta shan wahala akan ku, ko kuma kuna ta yanga. Wallahi Allah ya tashi gaba kaza ne. Dan wani suna nan sai cinye mitfai da ƴan mata, cinye dibulan, ai ta da alkaki da wane ne da